Littafin Birnin Sarauta kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Kyakkyawan saurayi ya fito, kamanninsa da Yarima ɗaya, shi ma fari ne dogo kyakkyawa. Bambancin shi da Yarima gashin kansu ne da baƙinsu. Yarima ya bar gashinsa ya yi tsawo kamar na Turawa, Sultan kuma ya yi askin nasa amma ba duka ba. Yarima na da pink baki, shi kuma Sultan na da red lips. Dukansu kyawawa ne kamar 'ya'yan Larabawa ko Turawa ne. Wanda ya gabata dai anan muka dakata, yanzu za mu wuce kai tsaye domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Yana fita ya shiga da Kazima sama, sai dariya take ta ce, "My baby, you are welcome back." Duk suna ɗaya take kiransu da shi. Ya mata peck a kumatu ya ce, "I'm back dear." Haka a kan shi. Sannu da zuwa. Ya wuce cikin masarauta mahaifinsa. Kowa sai farin cikin zuwan Sultan suke. Kallon Sultan yake yi ko zai ga Yarima, amma shiru. Ya daure har suka gama gaisawa, amma bai kalla Yarima ba. Yamma Sultan ya wuce side nashi tare da Kazima. Bayan ya yi wanka ya sa ƙananan kaya. Kazima ta kwanta mishi a jiki. Ya ce, "Ina Yarima yake?" Yarima yana side nashi. Ya murmushi suka ta yin hira da Kazima har tare suka kwana da Kazima. Tana shiga ciki ta wuce cikin ɗakinsa saboda jiya ba ta yi mai gyara ba, komai a haka yake. Ji ta ranta ya fara mata cuku-cuku. Ta karkaɗe gado ta fara magana cikin ɓacin rai. Mutum kullum ba abin da ya iya daga chapter abubuwa anyhow shine ya iya, just look at yadda komai a wargaje. Ta koma yin tsaki. Yana bakin ƙofa yana rungume da hannunsa a ƙirjinsa yana jinta. Bayan ta gama gyara gadon ta nufi drawer nashi, tana buɗewa kaya suka zuzzubo gaba ɗaya har ta faɗi ƙasa. Abun har dariya ya bashi. Ta miƙe ta fara kwashe su ta ce, "Wallahi tunda nake ban taɓa ganin ƙazami irin boss ba. Mutum sai dai ya ce do this, do this, that. Wa kike wa dariya? Wallahi sai na faffasa miki baki yau ɗin nan. That's all he can do." Kai, wannan yarinya. Abun yana birge shi yadda take yi. Tana gama gyaran drawer tsaf ta nufi gurin laundry basket nashi ta kwashe kayan dattin shi. Za ta yi waje kawai ta ji za ta yi waje ta yi kicibus da shi bakin ƙofa. Ya ɗaure fuska kamar ba shi ne mai dariya ɗazun ba ya ce, "Wa kike wa dariya? Yaushe muka fara wannan wasan da ke?" Ya mata tsawa har kayan hannunta ya zube ƙasa. Tsananin tsoro ya bayyana a fuskarta. Ya fara matsowa kusa da ita ya ce, "Yau bakin nan sai na fasa shi. Zan ga da wani baki za ki yi min dariya." Ya finciko ta da ƙarfi ta faɗi a jikinsa ta ce, "Sorry boss, wallahi ba zan sake ba." Idonta a rufe, jikinta sai rawa yake yi. Kallo kawai Yarima yake bin Nabila da shi a cikin jikin shi ko ƙiftawa baya yi. Shi ma ya rasa me yasa shi wannan kallonta haka. Buɗe ido suka yi suka haɗa ido. Da sauri ya canja fuska ya tura ta ƙasa ya ce, "So nawa zan hana ki goga jikinki da nawa? Nonsense. Kullum sai kin yi min laifi, kullum sai kin yi mistake. Wallahi ke dab." Sai ya yi shiru bai ƙarasa abin da yake so ya faɗa ba. Ta ce, "I'm sorry." Ya mata nuni da hannu alaman ta yi waje. Da sauri ta kwashe kayan ta yi waje. Ya buga hannun shi da ƙofa ya ce, Me yasa, me yasa, me yasa na fara tausayinta alhalin na ƙuntata mata? Me yasa zuciyata ta fara tunaninta alhalin na tsane ta? You are drawing me closer to her. No, baka isa ka hana ni ba Yarima abin da na yi niyyar yi ba. Duk da fansa kawai zan ɗauka a kanta, don haka ban yarda na fara jin tausayinta ba. Wannan kenan. Falo ya koma ya zauna yana kallon fim. Ji ya yi muryan Yasmin ta shigo. Da sauri ta nufi inda yake, ta miƙa mishi album biyu ta ce, "Yaya, the first one, I'm sorry, the second one kuma I invited you to my birthday party venue cikin Sarauta Hall." Ya miƙe ya rungume ta ya ce, "My princess, happy birthday." Ta ce, "Thank you, sai na ganka. Let me go and continue with the preparation, friend ɗina na jira na." Ta yi sauri ta fita waje. Sultan ya yi murmushi ya ce, "Done?" Ta ce, "Yes, done." Ya ce, "Kar ki damu, I will help you deal with that useless bitch da ta sa Daddy ya ɗauke ta." Ta ce, "That's I love you." "I love you too, my princess." Misalin ƙarfe 5 na yamma, Yarima ya shirya tsaf cikin suit wanda ya ƙara fitar masa da kyawun shi. Ya yi matuƙar kyau, ya haɗu, ya zauna a falo. Ƙamshin turaren shi ya gauraya ta ko ina da ina. Bayan ta gama aikinta na yau, ta gyara ko ina, ta nufi falo domin ta sallame shi. Za ta gida sai gobe. Tana zuwa ta tarar da shi zaune a cushion yana danne-danne a wayarsa. Kallon shi take yi saboda tunda take bata taɓa ganin kyawun Yarima kamar na yau ba. Yana ɗago ido suka yi ido huɗu da shi. Ya ce, "Anything? Ya da kallo haka? Lafiya ko? Lafiya ko dai?" Na ce dama na gama aiki na ne, ina so in tafi gida. Ya ce, "Kina iya tafiya, amma sai kin ce boss ka yi kyau. Duk cikin samarin da nake da shi ba wanda ya kai ka kyau." Ta zara ido waje, ya miƙe tsaye ya ce, "Za ki iya tafiya." Ya faɗa sai na matse ki. Ta ce, "Boss, ka yi haƙuri. Duk samarin da nake gani babu wanda ya kai ka kyau." Ya ce, "Good, nice compliment, za ki iya tafiya." Da sauri ta bar falon ta nufi waje, ta fara tafiya gida. Ta sha kwana za ta shiga ta ga ji ta yi an ce, "Nabila." Da sauri ta juya, Yasmin ta gani tsaye ta ce, "Dama tunani ina ta tunanin ina zan ganki. So nake ki taya ni aiki. Kin san yau birthday ɗina, amma idan kina da abin yi kina iya tafiya." Ta ce, "Babu komai, mu je zan taya ki." Haka suka nufa cikin hall yadda ƙawayen Yasmin ke zaune. Ta ce, "Katnan da Hoziki, please nuna wa Nabila aikin da za ta yi kafin mutane su fara hallaruwa." Ba musu suka miƙe, ta biye da bayansu. Duk plan suka haɗa mata bata shina ba. Suka nufi cikin su, bata aikin komai sai shara da gyaran abubuwan da suke wajen. Ba musu Nabila ta fara sharan. Katnan ta ce, "Hoziki, wai ya Others bata zo ba ne? Gashi har an kusa fara event na baƙi." Ta ce, "Kin san Oda 'yar gayu ce, ƙila ma tana kan gayunta ne tana so ta burge Yarima ko Sultan." Suka yi dariya. Sultan suna ta cewa, "Haba Katnan." Ta ce, "Hoziki, please get us cool wine." Da sauri Hoziki ta miƙe ta je ta ɗauko wine non alcohol da alcohol, ta kawo da cup uku. Ta zuba alcohol ɗin da kuma non alcohol ɗin da non alcohol cup biyu. Ta ce, "Nabila, bar sharan nan haka, zo ki huta." Ta ce, Anything? Ba matsala, bari dai na gama aikin nan. Katnan ta miƙe ta karɓo tsintsiyar ta ce, "Haba, ai ko baiwa suna hutawa bare ke mai 'yanci." Ta riƙe hannun Nabila ta zaunar da ita, ta ɗauka drinks da ta haɗa musu ta ba Nabila, ta karɓa ta sha. "Kai, gaskiya juice ɗin nan na da daɗi sosai," cikin ranta take faɗa haka. Hoziki ta kuma zubo mata ta ce, "Nabila, just chill kawai and nothing more." Da sauri ta ɗauko ta kuma narkawa a cikinta. Sai da ta ji cikinta ya ɗauka nak kafin nan ta bar sha ta ajiye gefe guda. Katnan ta ce, "Kina iya miƙewa ki ci gaba da aikinki." Ba musu Nabila ta miƙe ta fara shara. Bata fi 4 minutes ba ta ga guri ya fara juya mata, ta fara ji ƙwaƙwalwanta yana mata dam, system ɗinta ya fara reacting. Kowa ya hallaro ya fara ibin, manya matasa ne ke gurin, kowa ya cire sai rawa ake yi, kowa na nuna bajintarsa da kuɗin aljihunsa. 'Yan manya ne kawai, ana ta shaƙatawa. Mai birthday da ƙawayenta others aka ba su fili suna rawa suna nuna bajintansu. Kowa sai faman musu liƙi yake yi. Bayan sun gama MC ya ce, "Mun gode, mun gode manyan mata. Yanzu muna son ganin Yarima da ƙawarsa cikin wannan floor su taka su zo su nuna mana farin cikin su." Ihu ya kawai wajen gaba ɗaya tunda sun ji an kira sunan Yarima. Kowa ya mai da hankalinsa zuwa filin rawa. Miƙewa ya yi ya fara takawa irin na manya. Yasmin ta fito fili sun fara cashewa. Katnan ta ji an kira sunan Yarima, ta juya ta kalli Nabila da ta ga gama fita cikin hayyacinta, ta fara abu kamar taɓaɓɓiya. Ta ce, "Nabila, kina son rawa?" Ta ce, "Ina son ra ra." Tana magana cikin maye ta ce, "To mu je ki yi rawa da Yarima ko?" Suka riƙe mata hannu suna tafiya tangal-tangal har suka isa hall ɗin. Hoziki ta ce, "Kalli can, kin ga Yarima na rawa ko? To ke ma je ki taya shi rawa, ku yi rawa tare." Cikin maye take tafiya tana ta yi tana faɗi ƙasa. Miƙewa take yi har cikin filin rawan ta fara tangal-tangal, goshinta sai faman janta yake kamar dama tana da shi. Yarima ta rungume Yasmin ta yi wa DJ sigina alaman ya tsaya da music. Ba musu music ya daina aiki. Cikin maye take magana, "Mu yi rawa bai, mu yi rawa rawa, ka san ina son ka." Ta fashe da dariya. Yarima ya gama mutuwa tsaye. Sultan ka san ina son ka. Ta fashe da dariya. Yarima ya gama mutuwan tsaye. Sultan ya karɓa loudspeaker ya ce, "Kai, wait a dismit. Yarima, ranar birthday na sistan ka za ka kawo mana jaka cikin fili? For where this never done. Idan kuna shirmenku ka sanar da ita cikin gidan ku a cikin gidanku ba tare da kun zo mana nan ba. Amma ka daina disgrading namu haka. Kuma wani abun takaici da mate naka kake wannan shirmen. Haba don Allah. Ga 'yan mata sun kai 'yan mata a gari amma ka rasa wanda za ka yi life da ita sai wannan annobar. Just look a kai, wallahi har na fara tsananka. Party is over. Everybody leave." Kowa da abin da yake cewa. Yawancin mutane kowa da abin da yake faɗa, wasu kuma suna dariya, wasu kuma suna cewa kai Allah dai wadai. Wannan kenan. Kamar gawa Yarima ya tsaya, ko motsi baya yi. Yasmin ta shawo gabansa, ta tura Nabila gefe daga jikinsa, ta faɗi ƙasa, ta miƙe ta riƙe mai gaban riga tana kuka tana magana, "Wallahi yaya ban taɓa sani ka tsane ni ba kamar yau. Me na maka yaya? Just look at how you ruining my happiness. Wallahi ba zan taɓa manta wannan ranan ba." Ta sake mai riga.
Ya yi mai ta sake mai riga. Ya mai da hankalinsa ga Nabila da har yanzu she is not her sense. Ya ɗauko ta kamar baby a hannunsa ya wuce da ita side nashi. Yana zuwa ya shimfiɗar da ita cushion a saman cushion, ta riƙe mai gaban riga tana magana cikin maye, "Ka san ina son ka da yawa." Ya cire mata hannu daga riƙon da ta yi masa, ya samo guri ya zauna. Hawaye ke zubowa daga idanuwan Yarima. Kuka yake yi sosai mai ratsa zuciya. Yake wai me yake damun shi ne? Abin takaici yadda Sultan ya yi mishi. Ya miƙe tsaye, idanuwansa sun yi jajir, bakinsa ya fara fitar da hayaƙi, ya fara rushewa da ya fara rushe-rushe, ya gama farfasa komai na ɗakin. Yana yi yana kuka. Ita kuwa Nabila bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 10 na dare, bayan Yarima ya gama komai, hankalinsa ya fara kwanciya, sannan ya buɗe TV yana kallo. Da gudu ta shiga ta faɗi ma Yarima a jiki ta ce, "Baby na, I miss you alone today. Kaga bana nan a gida aka yi birthday na princess." Ya mata kiss a goshi ya ce, "Yes, you miss a lot." Ta ce, "No baby, ban yi missing ba tunda my baby ya bani wannan cassette ya ce abubuwan event da aka yi yana ciki." Ta miƙe za ta sa cassette ɗin, da sauri ya riƙo ta ya ce, "No, kar ki yi playing." Ta ce, "Why?" Ya ce, "A'a, ba komai, kin ga news nake kallo yanzun nan." Ta ce, "To shikenan, haka zan yi playing a ɗakin baby na ya hana ni, yanzu kai ma ka hana ni. To zan je side na mai martaba na yi playing nashi mu yi kallo tare da shi tunda all you are rejected me." Da sauri Yarima ya miƙe. Kazima ya ce, "No, come and play it here." Ta wuce da murnanta ta nufi gurin TV domin saka cassette ɗin. Ya ce, "Sultan, you are playing with game with me. You want to export me." Ta ce, "My baby na, play." Ya mayar da hankalinsa ga TV yana kallo. Daidai lokacin Nabila ta buɗe ido, ita ma hankalinta ya koma ga TV. Tana gani gurin da abin da ya faru ta sa ihu, duk sun razana. Ta miƙe tsaye tana nuna hannu ga TV. Jikinta sai rawa yake ta yi. Bata ƙarasa maganarta ba Kazima ta ce, "Didi, Didi, ya da irin wannan ihun?" Duk Nabila ta rikice. Ya yi sauri ya ce, "Baby, go, go to your room." Da sauri Kazima ta miƙe ta ce, "Good night." Ta fita. Yana ida isowa Nabila inda Nabila ke tsaye, da gudu ta bar falon ta wuce kicin. Tana zuwa ta fara barbaza kwanuka da ke kicin ɗin. Neman wuƙa ta fara yi tana dubawa, da sauri sauri take yi, karab ta hango wuƙa kan bene. Ta yi sauri ta ɗauko, riƙe ta yayi yana kokuwa karɓan wuƙan a hannunta. Kokuwa suke sosai, duk Nabila ta fita daga hayyacinta, hauka take yi suna kokuwa, tana son caka wuƙan, shi kuwa yana ƙoƙarin karɓan wuƙan. Kokuwa suke yi, kokuwa suke yi da junansu akan karɓan wuƙan ɗin. Wuƙan ya kasa karɓa a hannunta da nan nan dai Allah ya bata sa'a ta samu ta caka masa wuƙan a hannunsa, ya fara zubar da jini. Ya riƙe hannunsa ya ja da baya. Abin da ta yi masa sai da ta ji zuciyarta ita ma bata kyauta ba, amma ina, ranta ya ɓaci. Wawan mari, wawan mari ta masa tas a kumatun shi. "Allah ya isa tsakanina da kai, mugu, azzalumi, macuci, mayaudari, maha'inci, maƙaryaci. Allah ya isa duk abin da kai min duniya da lahira.
Ka sani na saɓa wa Allah saboda kai. Wuyar rigansa ta riƙe tana kuka sosai tana magana, "Me na maka? Me na maka Yarima? Me na tsare maka? Kai ne dalilin da ya sa ina cikin ƙunci yanzu a rayuwata ta duniya. Ka cuce ni, ka yi punishing ɗina, bai ishe ka ba, ka hana ni kwanciyar hankali, ka sa an kore ni a makaranta, ka raba ni da ƙawata, mayaudari." Kukan da take yi ne ya ci ƙarfinta, yanzu kuma ka sa na ƙauracewa Allah. Yarima, ka san me ka bani na sha? Giya fa ka bani na sha, ka cuce ni. Ina mutunci na yake kuma Yarima? Ina darajata yake? Tunda nake ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Kowa na da zuciyar tausayi amma kai baka da shi. Kowa na tsoron Allah banda kai. Kowa cikin gidan nan na da daraja, kai kaɗai ne kawai mutumin banza. Ta kuma shaƙo shi ta ce, "Ka amsa min, ka amsa min, ina ka sayar da imaninka?" Allah sarki, duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba.